Mun karanta muku maganar Fudailu ɗan Iyad, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Fudailu ɗan Iyad yake cewa al-istighfaru bila iqla'in, ne istighfari ba tare da mutum ya daina aikin sako ba. Jama'a, mutum ne za ku gan shi zai iya cin haram, zai iya zamba, zai iya duk wani aikin sabo, amma kuma ana kiran sallah za ka gan shi a sahun gaba da tarbiyya yana astaghfirullah, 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 yana zazzara idanu. Amma fa wanda suke makotaka da shi akan sahun, wala Allah ma ya cuce shi. Ban gane ko kun fahimta ba. Ko kuma wanda suka shigo masallaci tare ya gan shi ɗazu yana aikata wani mummunan abu, amma yanzu ga ya zo yana astaghfirullah, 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 yana zazzara idanu. To shine Fudailu ɗan Iyad ya ce al-istighfaru bila iqla, mutum ya dinga istighfari amma bai daina aikin sabo ba, ya ce taubatul kadhibina, wannan tuban makaryata kenan, don wannan raina Allah ne. Tare da cewa malamai sun tabbatar da cewa ko da kana aikin sabo to ka dinga istighfari kuma. Jama'a, kun fahimci magana? Domin tuba daban, istighfari kuma daban, kowanne yana cin gashin kansa ne. Akwai inda suka haɗu, amma kuma akwai inda suka rabu. Tuba daban, istighfari kuma menene daban. Ta inda za ka gane sun haɗu shine da tuba da istighfari duk suna kankara menene? Zunubai. Suna kankara zunubai. Idan mutum ya istighfari, Allah zai yafe masa zunubansa. Idan mutum ya tuba, Allah zai yafe masa zunubansa. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, sai ce me? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, sai ce me? Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, tubu ila Allahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake mai kyau. Sai Allah ya ce asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum, akwai yiwuwar Ubangijinku idan kun tuba ya kankare muku zunubai. Yi kenan tuba yana kankare menene? Zunubai. To wa kadhalika al-istighfaru, haka shi ma istighfari yana kankare zunubai. Domin ma'ana malamai suka ce al-istighfaru an kwago sunansa ne daga sunan al-mighfaru. Al-mighfar shine abin da Bahaushe ke cewa kwalkwali. Kwalkwali kuma shine abin da ake sakawa a kayi lokacin menene? Yaƙi, saboda kan sara ko suka ko wani abu idan an bugo ya samu kanka, shine ake cewa kwalkwali. To sunansa al-mighfar. To idan aka saka shi, kaga ya lulluɓe ne kayin mutum, ba a ganin kayin, haka ne? To shi istighfari idan kai laifin akwai shi, amma Allah ya rufe shi, mala'iku ba za su gani ba, balantana su rubuta ma zunubinsa. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Shi ne ma'ana al-istighfar. So ta inda suka rabu kuma shine shi istighfari ana yin sa ko da a ce an yi laifi ko ba a yi ba, amma shi tuba sai mutum ya yi menene? Ya yi laifi. Amma istighfari ko ka yi laifi ko baka yi ba, ana buƙatar ka yi shi, domin daga cikin fa'idojinsa ba wai lulluɓe zunubi kaɗai ba, yana jawo arzikin duniya da lahira. Kaga a can sun haɗu, a nan kuma sun me? Sun rabu. Jama'a, na fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka shi yasa za ka ga sallah annabi ya idar, amma sai ya istighfar. Sallah aikin laifi ne? Eh, aikin alheri ne. Amma daga ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce astaghfirullah, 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 allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Jama'a, ana fahimtar abubuwan da kyau ko? So wannan yana da kyau mutum ya gane, domin suna da muhimmanci dangane da ainihin wato a rayuwar musulmi. Allah ya shiryar da mu.